وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan hantsi a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasarmu Najeriya, ƙarƙashin ita ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, ƙungiyar da Sheikh Ismail Idris ya kafa da sunan Allah, kuma ya ci gaba da wa'azi da karantarwa har Allah ya karɓi rayuwarsa. Allah ji kan malam, ya ji kan malamai da suka gabata nesa da kusa, iyaye da kakanni. Mu'assisi na wannan ƙungiya ya yi nasa ya koma ga Allah, malaminsa a Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, marubucin wannan tafsiri, tafsiri irinsa na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya. Allah ya ji kansu, ya sa sun huta, ya yafe musu kurakuransu. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah taimaki malam, ya yi masa kariya, ya ɗora shi akan tafarki madaidaici tare da mu baki ɗaya, kuma ya ba mu ikon bin tafarkin. Mataimakan malam a mataki na ƙasa da ƙasa da mataki na ƙasa da na jihohi da ƙananan hukumomi da sauran unguwanni, masallatai, ɗaiɗaikunmu, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi duniya da lahira. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba. Abin da muka sani, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, kuma mu yi aikin don Allah bisa dacewa da sunna. To, alhamdulillah, yau muna Lahadi, ranar Lahadi 24 ga watan Ramadan, 1441, daidai da 17 ga watan 5, 2020, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a wannan wuri, kuma za mu ci gaba da karanta wannan tafsiri na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, mai da hankula zuwa ga ma'anonin Alƙur'ani, wanda malam ya faɗi dalilin da ya sa ya wallafa shi, saboda a dawo da hankula abin da Alƙur'ani yake karantarwa, aiki da shi. Allah ya ba mu iko. To muna cikin Suratu Fussilat, insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 18 da sunan Allah. To mu je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
Darasin da ya gabata mun karanta Adawa da Samudawa da suka yi girman kai a kan ƙasa ba bisa cancanta ba, suka ce wa ya fi su ƙarfi in ƙarfi ne? Allah subhanahu wata'ala ya ba da amsa, ya ce ba su gani ba, annallaha alladhi khalaqahum ashaddu minhum quwwa, huwa ashaddu minhum quwwa. Allah da ya halicce su shine mafi ƙarfi fiye da su. Kanu bi ayatina wa kanu bi ayatina yajhadun, kuma sun kasance suna musun ayoyinmu. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba ya ce fa arsalna alaihim rihan, mu aka aika musu iska sarsaran mai ƙara, baridatan shadidatan sauti, Bila matarin, ƙara da tsananin murya kuma ba ruwa a cikin iskar. Fi ayyamin nahisatin, a cikin kwanaki na canfi, bi kasar ha'i wa sukuniha, mash'umatin, kwanaki na shu'umci, alaihim a kansu, linudhiqahum azabal khizyi, don mu ɗanɗana musu azabar kunyata, azil, ƙasƙanci, fil hayati duniya, a rayuwar duniya, wal azabul akhirati akhza, amma azabar lahira ta fi kunyatarwa fiye da azabar duniya. Fil hayati duniya, a wannan rayuwa ta duniya, wal azabul akhirati akza, ay ashaddu, wa hum la yunsarun, su ba za a taimake su ba, bi man'ihi anhum, ba za a hana a yi musu wannan azabar ba. Allah kiyaye mu. To mu je.
وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون.
An ce duk jama'ar da ake hallakarwa, ana hallakar da su ne ranar Laraba. Shine wasu suke canfa Laraba. Wacce Laraba ake canfawa? Ba ku sani ba? A ɗan Abbas radiyallahu anhu ya ruwaito hadisi cewa ma uzziba qaumun illa fi yawmil arbi'a, ba a azabtar da al'umma sai ranar Laraba. Akwai Larab gana ko? Wace ce Larab gana? Yawwa, Larabar ƙarshen wata. Wasu suna canfata, amma kuma canfi ba kyau. Ina fata an gane. Wa amma samudu, amma samudawa, fahadainahum, muka shiryar da su, ai bayyana lahum tariqal huda, mun bayyana musu hanyar shiriya, fasahabbul ama alal huda, sai suka so bata ko makanta akan shiriya, domin shiriya gani ne, bata kuma makanta ne. Ai ikhtarul kufra, suka zaɓi kafirci, alal huda, akan shiriya. Fa akhazatuhum sa'iqatul azabil huni, sai tsawa, azabar tsawar walakanci ta kama su, bima kanu yaksibun, saboda abin da suka kasance suna tsurura, ai suna aikatawa. Na'am.
ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Wa najjayna allazina amanu wa kanu yattaqun, muka tserar da waɗanda suka yi imani da Allah, wa kanu yattaquna Allah, kuma sun kasance suna jin tsoron Allah. Ai ya'maluna bi muqtada imanihim, ya'maluna, ku gyara, ba ya'lamuna ba, ya'maluna bi muqtada imanihim, suna aiki da abin da imaninsu ya hukunta. Anawa ya'lamuna ne, to ya'maluna. Na'am. Thumma ba'da an zakara ta'ala inada adin wa samuda, bayan Allah ya ambaci tsaurin kan Adawa da Samudawa, wa takabburahum, da girman kansu, an qabuli kalimati la ilaha illallah, da girman kan da suke yi na kin karɓar kalmar la ilaha illallah. Fa uhliku, aka halakar da su, bisa'iqati war rihi, da tsawa da iska. Wa kana inadu kuffari hadhihi al-umma, to tsaurin kan wannan al'umma ma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, misla inadihim fi istihqaqil azabi, kaman tsaurin kan waɗancan ne a wurin cancantar azaba. Laula anna Allah rafa'a an hadhihi al-umma hadhihi al-anwa' min al-azab fi dunya, ba dan Allah ya ɗaukewa wannan al'umma nau'o'i na irin wannan azaba ba. Wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk laifi, duk kafirci, ba za a aiko musu da irin azabar da aka aiko waɗancan a hallaka da su gaba ɗaya ba. Ina fata an gane. Kama sabata fi qaulihi ta'ala, Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik. Na'am.
وما كان الله ليعذبهم.
Mu je wani wannan din.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من سجيل، فأمطر علينا حجارة من سجيل، فأمطر علينا حجارة من السماء.
Ba ka gani ne ya faɗi ne ba. Aw i'tina bi azabin alim.
أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewa wannan al'umma ba za a yi mata hallakarwa irin wacce aka yi wa al'umman da ta gabata ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idh qalu, ka ambata ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da kafirai suka ce, Allahumma ya Allah, in kana hadha huwa al-haqqa min indika, idan wannan Qur'ani gaskiya ne daga wurinka, fa amdir alaina hijaratan min as-sama'i, to kai mana ruwan tsako, wato tsakuwa daga sama, tsakuwa kuma min sijjin, ta soyayya daga wuta. In gaskiya ne kai mana azaba. Awitina bi azabin alim, ko kuma ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Kaga kafiri ba kyau, maimakon su ce Allah in gaskiya ne ganar da mu, ai haka ya fi. Wani ya loda ƙur'anai a kansa, ya rantse da Allah, ya ce in izala suna kan gaskiya, maimakon ya faɗi irin abin da ya kamata sai ya yi irin ta waɗannan. Ai abin da ya kamata in gaskiya ne Allah ganar da ni, ai har yanzu bai yadda ba, amma ya faɗi mai ɗan sauƙi-sauƙin sai ce in izala suna kan gaskiya Allah ya daga-daga-daga da shi. Kuma kafin shi yayansa ya taɓa yin haka bai share ba. To kaga da an hankalta da ba za a sake na biyu ba. Yanzu an yi wajen guda huɗu ne, kuma watakila za a daɗe ana yi. Allah kiyaye mu. To kaga ashe idan mutum ya yi irin wannan ba shi ne farau ba, an riga shi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Duk da sun nemi azaba din, sun nemi a halakar da su din, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Allah bai zan yayi musu azaba ba in dai kana cikin su ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, kuma Allah bai zan me yi musu azaba ba alhali suna istighfari. Kaga she komai kafirci in akwai masu ɗan dama dama a ciki, Allah ba zai halakar da al'ummar gaba ɗaya ba, sai dai jarabawa iri-iri a yi ta samu. Idan kafirai suka yi kafirci ya kai iyaka, sai Allah ya jeho da wani abu na jaraba a ruɗe gaba ɗaya, ko dai duniya ta ruɗe ko iya wannan yanki ya ruɗe. Kamar yadda muke gani, duk an yi ittifaki cewa kafircin da ake yanzu a duniya da kauce hanya da ake a duniya, kowa ya yarda cewa an bar hanya. To Allah subhanahu wataala ya jeho mana wani ɗan abu ɗan kaɗan iris, duk duniyar ta ruɗe kuma. Ya Allah mun tuba, Allah ka yaye mana. Tabbas mugun aiki, mugun aiki yana jawo jarrabawa mummuna. Saboda haka ba za a halakar gaba ɗaya a ce duk an mutu ba, sai dai jarrabawa irin wannan.
Saboda me? Saboda wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ga al'ummarsa. Wa qad jaa fil hadith sahih anna Allah rafa'a an hadhihi al-ummati al-anwa' al-madhkura. Ya zo ga ingantaccen hadisi, subhanahu wata'ala ya ɗauke wa al'umma wa irin waɗannan nau'o'i da aka ambata na azaba. Lakin haza fi duniya, amma wannan ɗaukewar a duniya ne. Walidhalika yubayyinu lahum fi ma ya'ti ahwal al-qiyama. Sai abin da yake zuwa ɗin nan, bima ya'ti, abin da yake zuwa ɗin nan yayi musu bayanin halayen tashin kiyama. Faqala, sai Allah maɗaukaki ya ce, na'am.
يوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون.
واذكر يا محمد صلى الله عليه وسلم كأنبتا يوم يحشر أعداء الله, ranar da ake tada makiya Allah, bilya'i al-madmuma yuhsharu ma'al fatahi shini wa rafa'i a'da'i, yawma yuhsharu a'da'ullahi, ranar da ake tada makiya Allah ilan nari zuwa ga wuta, fa hum yuza'un, ana gargada su a ciki, ma'ana korowa da ƙarfi, ku tafi, ku tafi. Allah kiyaye mu. To mu je.
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Hatta idza ja'uha, har sai sun zo mata ita wutar, shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Sai gashi shahida alaihim sam'uhum, jinsu yayi musu shaida, kunne ya ce ni na ji ana ta sauraron mugun aiki, kunne ya faɗa, wa absaruhum, idanuwa su faɗa, wato ganin ya ce ni na ga kaza da kaza da kaza, mai wannan idon ya kai shi, wa juluduhum, da fatun jiki su ma su yi shaida, bima kanu ya'malun, da abin da suka kasance suna aikatawa na zunubi. To kaga in an rufe baki makaryaci a duniya, aka ce da kunne da ido su yi shaida, sauran gaɓoɓi, sauran fatar jiki duk sai su yi shaida, to dole gaskiya ta bayyana. Dama baki ne ya saba da ƙarya a duniya, saboda haka za a rufe shi. Allah subhanahu wata'ala ya ce yawma nakhtimu ala
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce al-yawma, a yau, ranar da za a yi bayani, a yi checking, nakhtimu ala afwahihim, muna yimƙe bakunansu mu rufe, wa tukallimuna aidihim, hannayensu su yi mana magana, wa tashhadu arjuluhum, ga kafofinsu su yi shaida, bima kanu yaksibun, da abin da suka kasance suna tsorura a duniya. Kaga kenan wanda ya ji bakinsa ya faɗi abu, sorry, idonsa, kunnensa, gaɓoɓinsa, fatar jikinsa, ƙafofinsa ya faɗi gaskiya, sun faɗi gaskiya, zai tsaya yana jayayya, sai ya ce
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Lokacin da masu laifi suka ji gaɓoɓi sun yi shaida a kansu, wa qalu li juludihim, sai su faɗa wa fatun jikin nasu, lima shahidtum alaina, don me kuka yi shaida a kanmu? Shahida ala, in ka ji ala baka share ba kenan. Shahida li shine shaida ta sharewa, an gane ko? Ƙalu, sai su ce, an taƙana Allahu allazi an taƙa kulla shay'in. Allah da ya sa komai ya yi furici, shi ya ba mu damar yin furici. Saboda haka ba ganin damar mu ba ne, Allah subhanahu wata'ala ne ya ba mu dama mu yi magana. Saboda haka ai in arada nutqahu, in Allah ya nufin abu yayi magana, sai yayi magana. Wa huwa khalaqakum awwala marra, shine ya halicce ku mayawar farko, wa ilayhi turja'un, kuma zuwa gare shi ake mai da ku. Qila huwa min kalamil juludi, an ce an daqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un, maganar fatun jikin ce. Wa qila min kalamillahi ta'ala, ko kuma daga maganar Allah ce maɗaukaki, kallazi ba'dahu, kamar da yake na bayan sama haka ne. Wa mawqi'uhu qaribun mimma qablahu, fa innahu qadirun ala insha'ikum ibtida'an. Don me? Allah subhanahu wata'ala mai iko ne akan kirkirar halittar ku tun daga farko. Bai gani a gun kowa ba, ya halicci komai da kowa. Amma ɗan kwaikwayo, sai wani ya yi abu, idan ya ba shi sha'awa sai ya ce bari ya yi shi ma. To ai kaga ba shi ne mai abin ba, ko shi ne? Ɗan kwaikwayo shi ne mai abu? Ba shi ba ne. Saboda haka ma duniya ta yadda cewa an hana satar fasahar wani, hana satar fasaha. Ka je kawai an ce ka yi rubutu a jami'a, ka je ka kwafo littafin wani, kai tsaye ka rubuta sunanka a jiki, ka ji ɓarawon ilimi kenan. Allah kiyaye mu. A jami'a ba a yarda da wannan. Saboda haka, haka ka'idar take. Ina ma da ana ɗabbaka ta akan komai, a ce duk wanda ya kira sunan ƙungiya ba tasa ba, to a kama shi. To ka gani da abu ya yi kyau fiye da yanzu. Allah ya ƙara masa kyau yanzu ma. Mun gane jama'a? Sai ya ce wa i'adatikum ba'dal mauti ahya ko ahya'a, da kuma mai da ku bayan mutuwa a sake tashi a raya ku. Qadirun ala intaqi juludikum, mai iko ne akan, tunda shi yayi wannan, to mai iko ne shi akan sanya fatun jiki su yi magana, wa a'dha'ikum, da gaɓoɓinku. Na'am.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
Na'am. Wa ma kuntum tastatiruna, kuma ku ba ku kasance masu ɓuya ba. Tastatiruna, ku sa ta'un ɗin ta zama biyu wanda suke da ɗaya. Tastatiruna a cikin nassi na sharhin ta'un ɗaya ce, sai a gyara. Indartikabikumul fawahish, a lokacin da kuke aikata alfasha, an yashhada alaikum sam'ukum, wato jinku ya muku shaida, wala absarukum, ko kuma ganin ku ya muku shaida, wala juludukum, ko fatun jikinku su yi muku shaida, li'annakum, domin ku, lam tuqinu bil ba'th, ba ku sakankance cewa za a tashi ba in an mutu. Walakin zanantum, sai dai zaton da kuka yi a inda stitarikum, a lokacin ɓuyanku, annallaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun, cewa Allah baya sanin da yawa Daga cikin abin da kuke aikatawa, saboda haka kuke aikatawa kanku tsaye, amma ko ba kowa ga fatar jikin mutum, ga sauran gaɓoɓi, ko ba kowa su za su yi shaida. Na'am.
وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين.
Wa zalikum zannukum, wancan magana da aka yi cewa kuna tsammani wato ba za a gan ku ba in kuka yi mummunan aiki ta sha, wannan shine mugun zatonku. Ai allazi zanantum, da kuka yi zaton hakan, bi rabbikum, ga Ubangijinku, ardakum, wannan zato ya halakar da ku, ai ahlakakum, ya halakar da ku, fa asbahatum min al-khasirin, sai kuka wayi gari kuna cikin masu hasara. Li'annahu sara ma munihuhu bihi min al-a'dha'i, domin abin da aka ba su na gaɓoɓi sababan li shaqawatihim fi daraini, shine sanadin tsiyarsu a gida biyu, gida na farko a duniya, gida na biyu a lahira. Gida na farko na duniyan nan, wannan fatu su suka faɗi gaskiya kuma da su aka yi aikin, in ba in magana ce da baki aka yi, in hannu ne kamawa ko ɗauka, in ƙafa ce zuwa inda za a yi, sun halakar da mai su a duniya. A je lahira kuma su yi shaida, su faɗi gaskiya, su ƙara halakar da mai su fi ne a gida biyu. Min haithu annaha kanat mufdiyatan bihim ila al-jahl al-murakkab billahi, domin su ne sanadi na zuwa jahilci mai hauhawa billahi ga wato suka jahilci Allah subhanahu wata'ala, wattiba'i ash-shahawati, da kuma bibiyan sha'awoyi, wartikabil ma'asi, da kuma aikata sabon Allah. Na'am.
فإن يصبروا فالنار لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
Fa in yasbiru, idan suka yi haƙuri, ahlun nari, su mutanen wuta, alkhasiruna ala azabi, masu hasara nan su yi haƙuri akan azaba, fannaru mathawan lahum, to wuta dai ita ce makoma gare su. Wa in yasta'tibu, idan suka nemi a yarda da su a fidda su, ay yatlubu al'utba, suka nemi dawowa ko yarda, ay ar-rida aw ar-ruju', suka nemi a yarda da su a fidda su ko kuma a yarda da su a dawo da su duniya, fama hum min al-mu'tabin, su ba su kasance waɗanda za a yarda da su ba, ay al-mardiyina, waɗanda za a yarda da su ba, al-mujabina ilaiha, ba su kasance waɗanda za a karɓi roƙonsu ba a dawo da su duniya don su gyara aiki, ba za a yi wannan ba. Wa qayyadna lahum.
وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Wa qayyadna lahum qurana'a, muka manna musu abokan gwami, ai ba'athna lahum qurana'a, muka wato muka manna musu abokan gwami, ai ash-shayatina, muka ɗamfara musu shaidanu, yulazimunahum, suna lizumtar su kullum, wa yatawluna alaihim, kuma suna mamaye su, istila'il qaidi alal baydi, kamar yadda kwai yake mamaye ko bawon kwai yake mamaye kwai. Ina fata an gane. Wal qaidu qishrul baydi, bawon kwai shine al qaidu. Wakila an ce aslul qaidi al badlu, asalin qaidu furfure. Wa minhu muqayyadatu, Lil mu'awadati, asalinsa a nan aka samu al-mu'awada, al-muqayada. Me al-muqayada? Al-mu'awada. Menene hakan? Furfure, cinikin furfure. An samu a fiƙihun musulunci, dama can ba da kuɗi ake ciniki ba, don babu kuɗin. Saboda haka furfure ake yi. Kana da buhun shinkafa ko buhun wake ko buhun masara, wani kuma yana so ya saya, shi kuma yana da rago, kai kuma za ka sayi rago ka yi suna a gidanka misali, sai ka ba shi buhun wake ya baka rago, gwargwadon yadda kuka amincewa juna, shine bai'ul muqawada ko kuma bai'u al-mu'awada ko al-muqayada. Ina fata an gane, yana da babi a fiqhun musulunci. Wannan ya halatta. Dama can shine asalin ciniki, daga baya ka samu kuɗi ake amfani da shi, ake cewa zai kai kaza. To irin wannan musaye, in dai jinsi daban-daban ne, to duk yadda kuka ga dama kuka yadda da juna ya halatta. Kamar yadda muka ce buhu na wani abu da dabba, duk yadda kuka daidaita ya halatta. Amma banda abu iri ɗaya jinsi ɗaya a ce a yi fifiko, haramun ne. Za ka canja shinkafa ta tuwo da shinkafa ta dafawa, to in za ka yi musaye, wancan yana da shi, wancan yana da wancan, to dole ku yi daidai da daidai. Dole ku yi mai daidai da daidai. Wani ya ce ai ɗaya ta fi ɗaya tsada, to idan ba za ka yadda ba, ka je ka sayar, sai ka zo ka sayi waccan ɗin. Amma shari'a ba ta yadda a yi fifiko ba. Ko wake kowane iri ne, in dai sunansa wake a wannan jinsin, to iri ɗaya ne, ba a ƙari. Hakanan duk abubuwa suke. Ina fata an gane. Wana fata za a koma fiƙihun musulunci don a samu ƙarin bayani. Fazayyanu lahum ma baina aidihim, suka ƙawata musu abin da yake gaba gare su shaidanun nasu, min amri duniya, na al'amarin duniya, wattiba'i shahawati, da kuma bin sha'awa sha'awansu, wal qaba'ihi, da kuma munanan abubuwa, hatta atharuha, har suka fifita duniyar, wa ma khalfahum, da abin da yake bayan su, ai amrin duniya, al'amarin duniya, wa ma khalfahum ko min amri al-akhirah, na al'amarin lahira, bi qawlihim, inda suke cewa la ba'atha wala hisaba, babu tashi babu hisabi. Wa haqa alaihim alqawlu, magana ta tabbata a kansu, bil azabi, da azaba, wa huwa la'amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in. Wannan magana ta tabbata a kansu. Fi jumlati umamin qad khalat min qablihim, a cikin taron al'umma da suka gabata kafin su, waɗanda aka halakar da su. Min aljinni wal ins, akwai aljanu akwai mutane. Innahum kanu khasirin, su sun kasance hasararru. A cikin mutane akwai wanda shaidan ya batar, a cikin aljanu akwai wanda shaidanu suka batar. Min aljinni wal ins. Na'am.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta suka ce, inda qira'atin nabi sallallahu alaihi wasallama, a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama yana karatun alqur'ani, sai suka faɗa wa junansu, la tasma'u li hadha alqur'an, kar ku saurari wannan qur'ani, wal fihi, ku yi hayaniya a cikin karatun, ai itu bil laghati, ku zo da hayaniya, wa nahwihi, da makamancinsa, wasihu, ku yi ƙara da ihu, fi zamani qira'atihi, a lokacin da yake karanta qur'ani, la'allakum taghlibun, ko kuwa samu rinjaye. Dan Allah, da hayaniya ake yin rinjaye? Da yin gaskiya ne. Saboda haka an sha fama da irin wannan a baya can. Ana yin an buɗe kaset na karatun alkur'ani, Ko fassara ko wani ilimi da bai so ya ji, sai ya sa kiɗa a kasa ɗinsa, shi kuma ya sa wanda zai gama wurin da ihu. Wasu ya su kawo masu rawa. A eriyan nan akwai inda muka je wa'azi da dare, suka nemo makaɗa, makaɗa aka zo aka yi ta kiɗa, aka yi ta kiɗa. Don Allah, wannan menene bambancinsu da waɗancan? Amma alhamdulillah, alhamdulillah, wallahi ba sa so ma a faɗa yanzu, sun fahimci kuskurensu. Ba don buga misali ba, bai kamata mu faɗa ba, kuma har yanzu ma ba za mu faɗi garin ba. Allah ƙara ganar da mu. Saboda haka in an karanta Ƙur'ani su ce a yi surutu, a yi hayaniya. Fa yaskutu anil qira'ati, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi shiru, ya daina karatun tunda ana ta hayaniya. Qala Allah ta'ala fihim, sai Allah maɗaukaki yayi magana akan al'amarinsu, sai ya ce:
فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون.
Falanuziqanna alladhina kafaru azaban shadida. Allah ya ce za mu ɗanɗana wa kafirai azaba mai tsanani. Fihi wad'u zahiri mawdi'al mudmar. Anan maimakon a ce falanuziqannahum, ai an faɗi mutanen. A maimakon a ce falanuziqannahum azaban shadida, sai aka ce falanuziqanna alladhina kafaru, aka faɗi sunansu na yanka, su kafirai ne. Za mu ɗanɗana musu azaba mai tsanani, wala najziyannahum, kuma za mu yi musu sakamako aswa alladhi kanu ya'malun, mafi muni daga abin da suka kasance suna aikatawa, ai aqbaha jaza'i amalihim, mafi munin sakamakon aikinsu. Wa zalika naru, shine wuta, fa hiya aswa'u azabin, ai ba azaba da tafi wuta muni, li aswa'i amalin, da kuma dalili sun zo da mafi munin aiki, wa huwa al-kufru, shine kafirci. Ƙaryata Qur'ani kafirci ne, sanya hayaniya don kar a ji Qur'ani kafirci ne. Na'am.
ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون.
Zalika al'azabu shadidu, waccan azaba mai tsanani, wa aswa'ul jaza'i, da kuma mafi munin sakamako, jaza'u a'da illahi, shine sakamakon makiya Allah, bi tahqiqil hamzati thaniyati wa quri'a bi ibdaliha wawan, jaza'u a'a ko kuma jaza'u wa ada'i. An gane ko? Ana karanta da waw. Annar shine sakamakon, shine wuta. Bayanu lil jaza'il mukhbari bihi an zalika, ana ba da labarin ne sakamakon mene? Annaru shine wuta. Lahum fiha darul khuldi, suna da gidan dawwama a cikin wuta. Adafun ay ko darul khuldi ay al iqamati, gidan zama, lantiqala minhu, babu ciruwa daga wannan gida na wuta zuwa wani wuri. Allah kiyaye mu. Jaza'an bima kanu bi ayatina yajhadun, sakamakon abin da suka kasance suna musun sana ayoyinmu, inji. Wa qala allazina kafaru. Kai, minti nawa muke ne? Kun rage ne? To, kuma yayi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikumus salam.
Ci gaba da tambayoyi, mai tambaya na farko yana cewa da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Malam, mutum ne yake sallar magariba, sai raka'a ƙarshe ya manta ya bayyana karatunsa, ya zai yi?
To idan mutum yana sallah a wurin da ake ɓoye karatu kamar wannan misali, sai ya bayyana, to ya yi ƙari a sallah. Saboda haka idan ya gama sallah sai ya yi ba'diya, kuma sallarsa ta yi. Na'am.
Sai tambaya na gaba ko kuma roƙo ne. Take roƙo, ce malam a taimake ni da addu'a.
Na'am.
Mijina yana prison. Gani da yara ina fama da ɗawainiyarsu.
To Allah ya yi mata mafita, shi da ya shiga prison in ba da haƙƙi ba Allah ya fidda shi, inda haƙƙi kuma Allah ya karɓi tubansa in ya tuba. Na'am.
Wannan ce menene hukuncin mai aurar da ƴarsa ga ɗan bidi'a daga Buni Yadi Yobe State?
To aurar da ya ga ɗan bid'a musulunci bai halatta ba, da fasiki da mushiriki da ɗan bid'a ba a yadda mutum ya aurar da ɗiyarsa gare su ba, saboda magana Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idza ataytum man taradawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idza atakum man taradawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan wanda kuka yadda da addininsa ya zo, kuka yadda da ɗabi'arsa, khuluquhu, kaga aqida mai kyau salima ta Ahlus sunna shine dinahu, khuluquhu ɗabi'a. Komai aqidar mutum in ba shi da ɗabi'a bai cancanci a aurar masa mutumiyar kirki ba, sai dai irinsa. Al-khabithatu lil khabithin. Illa taf'alu, in ba ku aikata haka ba kuwa, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Fitina za ta zama akan ƙasa ko kuma barna mai girma. Ƙarshe in ba sa'a ba, wanda ya zo da addini ya zo da ɗabi'a, ku ce ba za ku ba shi ba sai kuna jiran wane kenan, wane kenan, shine kuke so ku bai wa ɗiyarku. Ɗiya kuma ta girma tana son auren, in ba sa'a ba barna za ta shiga ciki. Allah kiyaye mu. Sannan kuma wani hadisi na Fudail ibn Iyad ya ce man zawwaja karimatahu min bid'in faqad qata'a rahimaha. Man zawwaja karimatahu min bid'in faqad qata'a rahimaha. Wanda ya aurar da karimarsa, diyarsa ta kirki, ya aurar wa dan bid'a, to ya yanke mata zumunci. Saboda haka ina zumunci da inda za a yi ta yin bid'a da gidan sunna? Saboda haka zumunci zai yanke. A wata riwaya Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya ce annasu ba'dhum akfa'un li ba'dhin. Mutane sashen su sun dace su auri sashe. Arabiyuhum wa ajamiyuhum, quraishiyuhum wa hashimiyuhum idza aslamu wa amanu. Idza aslamu wa amanu. Da balarabe ba ƙureshe da bawan da aka yanta, kai ko da bawan ne ma ba yanta shi ba, ya halatta su yi aure a wurin halacci. Shi yasa mai Askari ya ce wal mansusu alaihi anna al-abd al-muslima kufu'un lil hurra al-arabiyya. Abinda nassi ya zo a kai shine anna al-abd al-muslima, bawa musulmi, kufu'un, ya dace ya auri al-hurra al-arabiyya, ya balarabiya. Shi yasa muke ga Bilal, mutumin Habasha, bakin fata a cikin bakin ma baki, bawa ne kuma aka yanta shi, amma ya auri kanuwar Abdurrahman ibn Auf, yana cikin sarakunan kuɗi. Haka Zaid, ina fata an gane. Saboda haka abinda ake nema alkafa'a. Alkafa'a shine daidaito. Dole ne a wurin addini sai an bi kafa'a, amma a wurin sarki ya wuri 'yar talaka Ko 'yar talaka ta auri 'yar sarki ta auri talaka, wannan duk ya halatta. Ko 'yar mai kuɗi ta auri wanda ba mai kuɗi ba, ko kuma 'yar wanda ba mai kuɗi ba ta auri ɗan mai kuɗi, wannan duk ya halatta. Amma in abu ya saba ta ɓangaren addini da aƙida, to ba kyau. Saboda haka ina fata kar a dinga aurar da ɗiya ga 'ya'yan bid'a, domin muna fatan sunna ta yi ƙarfi. Idan ana yin haka, ana mai da hannun agogo baya kenan. Na'am.
Sai wannan ta ce tana tare da mijinta tsawon shekara 10, amma ba ta jin sonsa a ranta a yanzu, kuma tana raya masa mugun abu.
Masha Allah. Tana raya masa ko?
Eh, tana raya masa, amma tana iya ƙoƙarin ta wurin danne zuciyarta. Shin malam, wai za ta iya neman ya sauwaƙe mata?
A kullum muna ce maganan sauwaƙewa ɗin nan da sakin nan da ake faɗa, ba masu riƙa ambatar sa. Saboda haka ta yi ta addu'a tana neman tsarin Allah daga shaiɗan da yake raya mata mummunan abu akan mijinta. Amma maganan saki, don Allah a daina kawo shi kusa. Abu in yaƙi, a sa manya a ciki, su za su duba al'amarin gabansa da bayansa, su yi hukuncin da ya dace. Saboda haka ta ci gaba da roƙon Allah, ta daina raya wa mijinta mummunan abu. Ai sun zama ɗaya, duk da cewa bata ce sun haihu ba, amma shekarun nan la'alla suna da 'ya'ya a tsakani. To zauna su yi tarbiyyar 'ya'yan nan suna haɗe shi ya fi fiye da a ce sun raba kansu kuma sun raba hankalin 'ya'yan biyu. La ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Na'am.
Sai na gaba, wannan yafiya yake nema, ya ce malam, gaskiya mun yi maganganunka a baya, amma yanzu mun ji wa'azi, malam ka yafe mana.
Wallahi na yafe, kuma ma ban san an yi ba, kuma wajibi ne ma in yafe in an yi ɗin. Saboda haka na yafe, kuma Allah ya yafe min nima yadda na yafe. Na'am.
Wannan ya ce malam, da fatan kana lafiya.
Alhamdulillah.
Ya ce malam, ni ne nake da makwabci ɗan Shi'a, kuma ya cancanci a bashi zakka. Idan na bashi zakkan na yi laifi? Domin na sha jin yana zagin sahabbai da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To ai abin nasa ya ɓaci kuma.
Shi ne nake so malam ya min ƙarin bayani yadda zan yi da shi a matsayin shi na makwabcina.
To makwabcinka abin da za ka yi da shi na farko shine ka riƙa yi masa kyauta, kana yi kyautata masa da abin da ya dace daga lokaci zuwa lokaci. Zakka kuma ka bai wa ahalin sunna. Wannan shine dacewa, domin in kana ba shi zakka kana ƙarfafar mai ruguza musulunci, wanda zai ci gara mu'allafati qulubuhum. Dama bai ce shi musulmi ba ne, don malamai sun yi fasara su waye mu'allafati qulubuhum. Wasu suka ce wanda ake ganin cewa za su iya karɓar musulunci a ba su don su karɓa. Wasu suka ce a wanda suka shiga musuluncin ne a ba su don su ƙara tabbata a ciki. Amma wannan mugu ne mai zagin sahabbai, sai dai a kyautata masa haƙƙin makwabtaka, amma banda zakka. Na'am.
Wannan ya ce malam, tambaya ta ita ce, me yasa idan mutum ya mutu aka binne shi a kabari ba za a yi masa addu'a jam'i baki ɗaya ba, sai a ce kowa ya yi masa addu'a ɗaiɗaiku? Ina son a yi mini ƙarin bayani.
Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idza faragha ko idza faragtum min dafnil mayyiti, idan kuka gama binne mamaci, wa qafa alaihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaya akan mamacin. Fa qala, sai ya ce istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, maimakon in ya buɗi baki ya ce ku kawo salatin Annabi ko, to baya faɗa haka, sai ta istaghfiru li akhikum, ku nema wa ɗan uwanku gafara, was'alu lahu tathbita, ku roƙa masa tabbaci inda mas'alati, a lokacin da aka tambaye shi tambayar kabari ya amsa da kyau. To ku roƙa masa wannan, don akwai tambayar kabari da Allah subhanahu wata'ala yake cewa yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Malaman tafsiri sun ce tambayar kabari ce, saboda haka ku roƙa masa wannan at-tathbita, Ba mu ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai kawo kaza, kai kawo kaza, kai kawo kaza ba, amma ya ce in aka gama binne shi a tsaya jim a kabarin, kowa ya nema masa gafara kuma ya nema masa amsa tambaya daidai. Wannan shine dalili.
Sai mai tambaya na gaba yana cewa, malam, ina da wani abokina wanda ba faɗa mu kai da shi ba a sani na, kuma ba laifi na masa ba.
Na'am.
Amma duk lokacin da muka haɗu ko na masa magana baya amsawa, kuma in ina wuri baya zuwa. To malam, ni ma zan iya daina masa magana?
Bai halatta ka daina masa magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu li muslimin an yahjura akahu fawqa thalath layalin. Bai halatta ga mutum ya kaurace wa dan uwansa sama da dare 3. A yaltaqiyani fa ya'ridu hadha wa ya'ridu hadha wa khairuhum man bada'a bisalam. In sun haɗu, wannan ya kau da kai, wannan ya kau da kai, wanda ya fara yin sallama shine mafi alheri. Assalamu alaikum. Ko sun yi faɗa, su yi wa juna sallama. Ƙauracewa ɗan uwa ba kyau. Idan ma rai ya ɓaci, kar ya wuce dare 3, a dawo a daidaita. Shi yasa ma aka ce ya halatta ma ko da ƙarya a yi don a daidaita 'yan uwa da suka yi saɓani a musulunci. Na'am.
Wannan ya ce, malam, wai Sayyidina Abubakar, in har haka ne, to menene ainihin sunansa?
Sunansa Abdullahi ibn Uthman ibn Amir ibn Amr ibn Ka'ab ibn Sa'ad ibn Taymin ibn Murra ibn Ka'ab ibn Luwai ibn Ghalib. Sunansa kenan. Sannan Abubakar, kalmar Abubakarin, baban sammako. Wato Larabawa suna danganta mace abu, abu kaza in kana yawan yin abu. Walaisa akhul hajati man bata na'ima, walakin akhuha man yabitu ala wajal. Mai buƙata ba shine wanda ya kwana yana barci ba. Wanda ya kwana yana barci baya buƙata, musamman yanzu. In ka kwana kana barci to baka buƙata. Walakin akhuha, amma ma'abucin buƙata, man yabitu ala wajal, shine wanda ya kwana yana firgice, yana ta roƙon Allah, sujjada, ruku'u, Qur'ani, tasbihi, takbiri. To wannan shine yake buƙata. To Laraba da abu da ahu suna sanya su a matsayin sahibu. Abubakarin ma'abucin sammako, ya yi sammako wurin gane musulunci. A cikin maza mahankalta shine number one a karɓar musulunci. Ina fata an gane. Sannan as-Siddiq, kalmar as-Siddiq duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa masa Siddiq, ma'anansa mai gaskata duk abin da Allah ya faɗa. Lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji, lokacin wasu sahabbai sun yi musu, sun yi gardama. Saboda haka annabi aka tambayi Abubakar radiyallahu anhu, ya ce wa ya faɗa? Aka ce Annabi shi ya faɗa. Ya ce idan ya faɗi fiye da haka ma na yi imani da shi. Saboda haka as-Siddiqu mai yawan gaskiya, mai yawan gaskatawa. Na'am.
Wannan ce, malam, ina maka ta'aziyar rashe-rashen da aka yi mana a ƙungiyar.
Allah Allah saka da alkhairi.
Bayan haka, Maziyi zai iya fitowa ne a lokacin da mutum yake bacci ko a farke? Kuma don Allah muna son malam ya bambance mana tsakanin maziyi da maniyi.
To mani mazi dai yana fita ne inda sha'awatin sughra, lokacin karamar sha'awa, kuma ruwa ne siriri wanda yake fatsi, yake fita daga gaban namiji ko mace. Wannan baya fita lokacin barci. Amma maniyi ruwa ne mai kauri fari wanda yake fita a lokacin babbar sha'awa ko saduwa da iyali, a mafarki ko ido biyu. Shine maniyi kenan, kuma bambancin su kenan. Na'am.
Alhamdulillah, mun zo ƙarshen wannan tambayoyi na yau. Fatan Allah kai mu gobe za a ci gaba.
Alhamdulillahi rabbil alamin.